Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa Jamhuriyar Nijar, ƙasar da take fuskantar wato matsin tattalin arziki da takunkumai da ƙungiyoyi daban-daban da kuma ma hukumomi a faɗin duniya. Daga cikin waɗanda suka ƙaƙabawa wato Nijar takunkuman karya tattalin arziki sun haɗa da ƙungiyar nan ta tarayya ta yammacin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. Sannan kuma har ila yau ƙungiya ta tarayyar ƙasashen Afirka, wato African Union AU, su ma dai sun ƙaƙabawa Jamhuriyar Nijar wato takunkumai. Har ila yau akwai kuma ƙungiyoyin tarayyar Turai wato EU, sai kuma gwamnatin Amurka da ma wasu ƙasashe kamar su Faransa, duka sun ƙaƙaba wannan ƙasa wato takunkuman karya tattalin arziki. Hakan kuma ya tasiri a gare ta, inda abin yake taɓa ta, a inda yanzu 'yan ƙasa ke shan wahala wajen samun wato siyan abubuwa na kayan masarufi da tsada, da kuma fatara da talauci da ma rashin magunguna a asibiti. Kwatsam kuma, mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ƙungiyar tarayyar wato ƙasashen Afirka da aka fi sani da AU a turance, wato African Union, ta fara neman hanyoyin warware rikicin siyasar Jamhuriyar Nijar da kuma takunkumai da aka ƙaƙaba mata. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar AU, wato tarayyar ƙasashen Afirka, wato African Union, ta fara neman hanyoyin warware rikicin siyasar Nijar. Kwamitin sulhu na ƙungiyar tarayyar Afirka ya bayyana damuwa game da halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar, inda har yanzu babu wani takamaiman jadawalin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. Saboda haka ne kwamitin ya yi iƙirarin aikewa da wata tawaga domin tantance buƙatun hukumomin ƙasar ta Nijar a kan maganar tafiyar da harkokin riƙon ƙwarya da tsare-tsaren zaɓuɓɓuka da haɗin gwiwar ƙungiyar wato CEDEAO ko kuma ECOWAS, kamar yadda za ku ji mu da rahoto na musamman da muka haɗa muku kan wannan batu da yake kan wato teburi na neman sulhu da wato ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar AU da ma ƙungiyar tarayyar ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO.
Sanarwar kwamitin sulhun na ƙungiyar AU ta biyo bayan taron da mambobin kwamitin suka gudanar a makon jiya domin nazarin halin da ake ciki a Nijar, bayan sarƙewar rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Kwamitin wanne ya jaddada matsayinsa na wanda bai lamunci a ɗare karagar mulki da ƙarfin bindiga ba, ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwaryar Nijar su gaggauta kiran taron rukunonin jama'ar ƙasar domin tsara yadda za a gudanar da al'amuran mulkin riƙon ƙwarya. Rashin fara tantauna batutuwan da suka jibanci tsare-tsaren zaɓuka wani abu ne da ke ɗaukar hankalin kwamitin sulhun na ƙungiyar AU. Batun tsara zaɓe abu ne da ke da matuƙar muhimmanci a halin da Nijar ke ciki a yau. Saboda haka kwamitin ya gargaɗi hukumomi da ƙungiyar CEDEAO su zauna kan teburin sulhu. Matakin da masani akan sha'anin diflomasiya Mustapha Abdullahi ke ganinsa a matsayin wani rigakafin kaucewa ɓarkewar sabon rikici a wannan nafiya da ke fama da rikita-rikita.
Kwamitin sulhu na African Union ya yi ƙoƙari a shiga tsakani, abu ne wanda yake iya kawowa zaman laya. Don ka san kawai yanzu a ce ECOWAS ta kawo ma Nijar hari ba abu ba ne mai alheri, don yaƙi an san yaushe yake fara amma ba a san yaushe za ya karewa ba.
Kwamitin sulhun ya buƙaci hukumar gudanarwar AU ta gaggauta naɗa manzon musamman mai kula da dambarwar siyasar Nijar, wanda kuma ya zama wajibi ya yi aikin haɗin gwiwa da ECOWAS. Sannan kwamitin ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwarya su sallami shugaba Muhammad Bazoum da dukkan mutanen da ake tsare da su ba tare da gindaya kowane sharaɗi ba.
Haka kuma ba su kariyar da ta dace abu ne da ya zama wajibi, in ji kwamitin. Shawarwarin da masana ke ɗauka a matsayin wata damar da bai kamata ɓangarori su bari ta kubce musu ba.
Haraka in ta shahi sulhu, dole ne kowa sai ya kamata ya kawo nashi gudunmuwa, kowa ya samu ya ɗan da wani abu a samu tahiya ta ci gaba. Ga masu mulki a ƙasar Niger da ECOWAS da African Union duka a gama ƙarhi domin a ciwo kan wannan matsala.
Ana sa ran nan gaba wata tawagar jami'an kwamitin za ta ziyarci Nijar domin tantance hanyoyin taimakawa mahukuntan riƙon ƙwarya neman hanyoyin da za su ba su damar tsare-tsaren mayar da Nijar ɗin kan tafarkin demokaradiyya, tare da tantance matakan inganta ayyukan jin ƙai sanadiyar lalacewar al'amura a wannan fanni a dalilin takunkuman da ƙasashen ECOWAS da UEMOA suka kakaba wannan ƙasa a washe garin kifar da shugaba Muhammad Bazoum.
Ƙarshen rahoto kenan da wakili ya haɗa mana na musamman kenan kan wato lalubo bakin zaren da ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka wato AU za ta fara haɗa kan wato jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta yamma wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.